أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk duniya, wani ya kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mune muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin taurarin ramli da kuma wato ilimin hisabi. Insha Allahu a wannan rana, a wannan farfajiya, mun zo ne yau mu kawo muku bayani akan auren biyar. Auren gidan biyar a ɓangaren ilimin hisabi a tafiyar falaki. Kamar yadda manyan malamai suke faɗa, kar mu tsawaita da muƙaddama, kamar yadda manyan malamai suke faɗa, shi auren biyar haƙiƙa aure ne sa'idi, kuma aure ne mai kyau wanda ake samun arziki, wanda kuma ake samun duk wani abun nema, amma fa in an cika sharuɗansa. Kamar yadda malamai suka faɗa, auren biyar aure ne mai kyau, kuma wanda ake samun dukiya sosai insha Allahu, musamman ga wanda yake da sana'a, imma malami, imma ɗan kasuwa, imma mai aikin gwamnati. In dai har mutum ya samu masana suka fitar masa da auren biyar, insha Allahu rabbi za a samu walwala, kuma za a samu yalwa, za a samu dukiya, kuma insha Allahu rabbi za a samu jin daɗin rayuwa. Kuma shi auren biyar, idan Allah ya sa mutum ya yi shi, zai ga dukkan abin da yake nema na ɓangaren rayuwa ko na ɓangaren dukiya ko na kwanciyar hankali ko na rayuwarsa na yau da kullum da shi da iyalansa, za ka ga wannan ba a samu a wahala. Shi kamar aure ne wanda Allah yake ba wa mutum sauƙi a rayuwa, wanda za ka ga mutum in ya yi shi yana samun sauƙi sosai. Wannan shi ne auren biyar. Za ka ga duk abin da ka sa a gaba ko duk abin da kake nema, ko da baka da shi, dama ba kowa Allah ya ƙaddara zai yi arziki ba, kuma shi aure ba shi zai arzika ka ba ko ba shi zai talauta ka ba. Amma za ku ji ko da addu'a ne in aka zo ya aure in aka yi, sai a ce Allah ya sa wani ya auri abokin arzikinsa. In kuma aka samu akasin haka, za ku ji ana Allah ya kiyaye wani ya auri mai farar ƙafa. To duka ba haka ba ne. Kowa Allah ya halicci irin matan da ya dace da shi, kuma ko ke ma Allah ya halicci irin mijin da ya dace da ke, wanda za ku zauna lafiya ku samu arziki gaba ɗayan ku. To ko da mutum bai yi arziki ba, za ka samu cewa za a sami yalwa a rayuwa kuma za a samu sauƙin rayuwa. Musamman ma auren biyar, in Allah ya taimaki mutum ya yi, in dai Allah ya sa yana da rabon arziki, to zai samu arziki sosai. Wanda ko da mutum bai je ko ina ba, kana gida kana zaune, to sai Allah ya kawo maka wani hanya ko wata sila ta samun arziki ko ta samun kuɗi. Ko da kana gida kana zaune, to za a kira ka da wata harka, Allah ya buɗa maka saboda falalan auren biyar. Sai ga Allah ya buɗa wa mutum ya samu. Kuma kamar yadda muka faɗa, ko da sana'a ne zaka komai zai yi baya shan wahala. Duk abin da yake a rayuwa ana samun luɗufi, ana samun canji a rayuwa, ana samun kwanciyar hankali. Kuma matan takan kasance mai tsananin kishin mijinta ne sosai. Za ka ga matan tana matuƙar kishin mijinta, tana kuma son sa, kuma tana zama da shi tsakani da Allah. Amma dai sai da farko kafin a samu a zauna daidai, to za a ɗan fuskanci ƙalubale kafin a fahimci juna. Amma da an fahimci juna, sai kaga an zauna lafiya, ana samun arziki kuma ana samun farin ciki. Ko da ƙaddara mutum noma yake yi, to a shekaran da ya auren biyar, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda, sai kaga arzikinsa kansa a shekaran ya canza, kuma sai kaga nomansa ba irin na sauran shekarun baya ba ne. Hakan aikin gwamnati yake, za ga in Allah ya taimaki mutum, in dai ya dage da dafa'i, ya dage da addu'a, to insha Allahu rabbi za a yi mamakin sa a wannan shekara, saboda Allah ne mai azurtawa. Amma in Allah ya so ya yarda, in dai mutum ya yi wannan auren, to sai kaga canji a rayuwarsa. Yasa ake so idan mutum kafin ya je ya aure, abin da magabatan baya suka yi la'akari da shi wajen ɗaura aure, in za a yi aure za a yi addu'a, kuma sannan a je a istihara. Idan dai aka yi istihara aka ga aure yana da kyau, to wannan ba sai an nemi yardan yara ko kuma wannan ba, kawai iyaye za ka ga sun je sun haɗa, saboda me? Sun san fa'idan istihara. An yi istihara, abin da suka ba wa muhimmanci kenan.
Za ka ga ko da ma'auratan ba sa so, daga baya za ga Allah ya taimaka ya haɗa tsakaninsu, an sami yara kuma an samu zuri'a kuma an zo ana zaman lafiya. Kaga aure sai a yi har kaga Allah ya karɓi wani an yi shekara 50 ko 60 kaga ba a taɓa yaji ba kuma samun saɓani. Duk da yawa an yi daga iyayenmu na baya. To a shawara ta a nan shine duk wanda ya auren biyar, Allah ya taimake ka auren biyar, to ka dage da addu'a, ka kuma dage da dafa'i. Saboda in mutum baya dafa'i ko baya addu'a, yawan baki da yawan magana to yana ɓata auren, ko kuma iskokai suna ɓata auren ta fuskan dukiya. Za ka ji mutum ya ce ma ya yi auren biyar amma kuma yana shan wahala. To wannan rashin dafa'i ne da kuma ƙarancin addu'a. Amma da zarar mutum ya sa addu'a ya dage da dafa'i, insha Allahu rabbi za ka ga an samu komai da komai cikin sauƙin rayuwa. Wannan shine abin da ya fi cancanta mutum ya dage da shi, kar ya wasa da dafa'i kuma kar ya wasa da addu'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, addu'a'u sayful mu'min, ita addu'a takobin mumini ce. Ko da nahisin aure kai, ka dage da addu'a, in Allah ya hore maka ka ƙaro kamar yadda manzon Allah ya koyar a wani hadisi. Insha Allahu rabbi in Allah ya sa mutum ya dage da addu'an yana kuma dafa'in, to sai ka ga ya auren biyar ya samu kwanciyar hankali, an samu jin daɗin rayuwa. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Insha Allah wannan shine bayanin auren biyar a taƙaice da muka kawo. Masu tambaya ko kuma buƙatan ƙarin bayani za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10, ko kuma a wannan lamba kamar haka 080, na ɓangaren WhatsApp kenan, shine 080 60 59 34 86. Masu kuma buƙatan zuwa inda muke saboda kawo mana ziyara ko tambaya, ko kuma kana da wata magana da kake buƙata ta sirri ko tambaya akan wani abu, ko akan aure, ko akan kasuwanci, ko bincike akan rayuwa, wannan shi ma za a kiran mu ta wannan lamba. Waɗanda kuma suke buƙatan samun mu a zahiri za su iya wato ainihin zuwa ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano. Insha Allah ka zo birnin Kano ka tambayi da local government za ka zo in ka zo da ka tambayi ɗan dishi gidan Malam Sani mai ishiriniya, to insha Allah rabbi za a kawo ka. Anan kuma in ka tambaya, ma'arufai ne mu, kowa ya san mu. Insha Allah rabbi in ka tambaya za ka samu cikakken ƙarin bayani akan mu, kuma za a kawo ka inda muke. Sannan masu buƙatar zoben burjinsu na dafa'i da jalabi, ko na tauraron ɗan adam na samun ɗaukaka da matsayi da samun buɗi a rayuwa da samun tarin jama'a, ko na ismullahi al'azam mai aiki 100 ba ɗaya, maganin rariyan hannu, baƙin iska, kambun baka da sauransu, duka za a kira mu ta wannan lamba kamar haka. Insha Allahu rabbi wannan shine karatunmu ne, sai kuma mun haɗu da ku a karatu na gaba. Kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, mu ne kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.